A Alin Bata Isarka, barka ga haka. Idan Allah ya kai mu gobe za a gabatar da ajanka, wani tanadi da wani tanadi ko kuma wani irin gayyata kama kuma da wani irin gayyata kama masoyanka?
Assalamu alaikum, sunana Dan Alin Bata Isarka. Na gayyaci mutane da dama da 'yan wasa, 'yan uwana 'yan dambe, kuma wasu ma suna kan hanya, ga wasu ma sun zo. In Allah ya so yadda za su ƙara so. Irin su Rabi Bagon Ebola, su Sakwara Shagon Habu, in Allah da yau da daddare za su ƙara so. Allah ya so yadda.
Shin a wannan ajo da za a gabatar ma gobe, na kaman kudawa kan lissafa a wannan lokaci. Shin arewata ma da gurma da akwai wanda kake ganin ka gayyata za zo wannan ajo?
Eh, garkuwancin da zai zo, kuma Sakwara Shagon Habu ma shi ma yana hanya zai zo. Ga Abba Dogon Sisko shi ma ya taho, ga Rabe Bagon Ebola shi ma ya taho. Kuma ga biyu daman sun zo tun jiya, da biyu da Autana duk suna nan, ga Ilele duk sun zo.
To a wannan lokaci dai magana daga bakin mai ajo kenan, Alin Bata Isarka, saboda Hausa sun ce magana a bakin mai shi ta fi daɗi a wannan lokaci. Shin za mu ƙara koma gaba a wannan lokaci? Salamu alaikum. Za ka iya gaya wa duniya sunanka a wannan lokaci, saboda mutane sun saba ganin ka a tube a aikin dambe, yau kuma kaka na same ka a cikin riga. Me za ka iya cewa mutane a wannan lokaci saboda su gane kai ne?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna na Autan Alin Bata Isarka, ana kirana da coronavirus. To na zo ajan mai gidana a Maraban Nyanya wanda za a yi shi gobe Ladi in Allah ya kai mu. Kuma ina gayyatar 'yan kallo da kuma 'yan dambe da supporter namu, abokan arziki, da a daure a taimaka a zo wannan ajo, saboda wannan ajo namu ne, ko ba haka ba ne? Yana da kyau mu haɗu mu rufa juna asiri insha Allah. Allah ya taimaka.
Amiyar, shin corona, a wannan lokaci ya kake ganin damben gobe yadda za ta kaya a wannan ajo? Da fushin wa ka zo, ko kuma ka zo da fushin da duk inda ta faɗi kawai sha ne?
Eh, gaskiya ni dai ɗan dambe ne, ko ba haka ba ne? Kuma ni ban cire wa kowa da kowa ba, kan mai uwa da wari, duk wanda Allah ya sa muka haɗu da shi za mu yi dambe, to ina fatan nasara a kansa insha Allah.
To shikenan, Ubangiji Allah bai mai rabusa a wannan lokaci. To assalamu alaikum, a wannan lokaci ko za ka iya yi wa mutane jawabi saboda su gane waye kai?
Gaskiya ne. To ani cewa ba wai sai na bayyana kaina ba, ko da yake dole ma in bayyana kaina saboda akwai 'yan bana bakwai wayanda ban san wanda ake kira Fazal ba, na jika na yaro na. Allah ya kawo mu gabaki ɗaya, kuma Allah ya ba da ikon a yi lafiya a tashi lafiya.
A inda za mu koma kan Autan Ɗan Banza. Oh, Ilele Shagon Garkuwa Mai Caji.
To a wani lokaci Ilele, me za ka iya cewa masoyanka na faɗin Najeriya, ko kuma ce a wannan lokaci game ga ajan Autan Alin Bata Isarka da zo Maraban Nyanya?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ka buɗe baki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni ne Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. Jiya Allah ya sa na zo ajin Alin Bata Isanka. Na zo kuma da na zo sai na ga 'yan wasa 'yan uwana kudu da arewa wanda na ji daɗi. Kuma hakan ma 'yan uwa suna zuwa. In Allah yadda kuma da a yi wasa lafiya a tayi lafiya. Ni ajin Ali dama ko da ba kira ni ba dan zo ajin, saboda ni ma akwai wani karan da ya taɓa mun wanda baran manta da shi ba. Ajo na na nan garin duk kuda mu ba wanda ya zo sai shi, shi da dake. Kuma na ji daɗin haka sai sa ni ma na ce kai, duk da da a mai ajo sai na mai kara na zo.
Shin Ilele, magana ta da kai ta ƙarshe a wannan lokaci, na ji an ce Bago 'Yan Sanda ma zai halarci wannan ajo. Ya kake ganin idan ta ɗauko da Bago 'Yan Sanda gobe Ladi idan Allah kai mu?
Lafiya lau ne, sai a yi kare jini biri jini, ba faɗa kawai a yi dambe.
To magana daga bakin Ilele a wannan lokaci. Ubangijin Allah nuna mana gobe Ladi a wannan lokaci. To na dawo akan wannan lokaci, wannan fuska dai kun waye ta, mun saba hira da ita a wannan lokaci. Shin a wannan lokaci, sarki mai matasan dambe, me za ka iya cewa game da wannan ajo da za a gabatar na Alin Bata Isarka gobe idan Allah kai mu?
Wannan ajo ajon mu ne, Kuɗi namu, ajo namu, ko ba ka ba? In dambe kudu da arewa zuwa gurin maɗa su yi mana kara, saboda yau gare gare gobe ga ɗan in kana yi za a yi ma, ko ba ka ba? Ƙarshen labarin kenan, ko ba ka ba? Ka taimaki ɗan uwanka ya taimake ka, in baka taimake shi ba wata rana za ka nema kai ma ba za ka samu. Haka rayuwar take, walbani ne walbaka in ji Hausawa, walhana ne walƙememe, ko ba ka ba?
Gaskiya ne. To a wannan lokaci muka yi gaba mu ƙara haɗuwa da gaba bakwai baya bakwai na mai maciji a wannan lokaci.
Tsakiya ma.
Shin a wannan lokaci me za ka yi cewa ga masoyanka ko jama'an ce gaba ɗaya game da ajo na gobe na Lumba ta Saka?
Ni dai ba abin da zan iya cewa dai Allah sanya alheri. Allah sa a mana kara.
Ta assalamu alaikum. A wannan lokaci mun haɗu da Yalo ɗan Suru a wannan lokaci. Shin Yalo ɗan Suru, me za ka yi cewa da masoyanka a wannan lokaci wanda suke kallon ka a wannan TV?
Akan harkar ajon da za a yi na ɗan Ali, yawa abin da zan ce ga jama'a, ina mai ba da shawara ko in ce ina ba da magana akan supporter wanda suke na kudu da na arewa, sun sani cewa yawa dama haɗin kai ne ake samu ɗan dambe har su samu ci gaba. Sannan kuma a harkar damben ga namu, yawa babu wani ci gaba a harkar damben ga namu in ba ajo an kai wa ɗan dambe ba ya samu abin da ya samu ya je gidansu da iyayen shi da kuma ƙannen shi da sauran mutane na arziki.
Ta a wannan lokaci fatan ka me za ka ce game da masoyanka a wannan lokaci ne, ko na ce masu zuwa ajo gobe idan Allah kai mu?
Shi ne kawai. Eh to, da fatan ina albishirin da kowa, yawa Allah ya bashi ikon halatta ya zuwa wannan ajon, saboda muna so a yi kara, saboda idan aka wa kudu kara ko aka wa Jamus kara, kamar awa gurmaɗa ne, haka ne su ma gurmaɗa an ka musu kara, aka wa kudu kara, kawa an wa Jamus ne. To mu ba abin da za mu cewa sai dai kawai dai Allah ya sanya alheri, sannan kuma Allah ya nuna mana da rai da lahiya.
Ta. To. Amin, amin ya rabi. Kun ji da muka tattauna game da ajin Alin Ba Ta Saka tare da Yalo ɗan Suru a wannan lokaci. Don ƙarin bayani sai ku bi mu a YouTube channel mai suna Duniyar Dambe a wannan lokaci ko Gidan Damben Ɓamɓarewa. Na bar ku lafiya.